Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa sojojin Najeriya sun daƙile shirin 'yan ta'adda na lalata muhimman kadarorin gwamnatin Najeriya. Tirƙashi ta ce tuni ta ɗauki matakan tarwatsa wasu shirin 'yan ta'addar ka iya sake yi, tare da ankarar da hukumomin tsaro don su tabbatar da kare muhimman ababen more rayuwa da kadarori na Najeriya. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji cikakken abubuwan da sojojin Najeriya suka faɗi akan shirin da 'yan ta'adda suke yi domin lalata kadarori na gwamnatin Najeriya da wasu muhimman abubuwa. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun daƙile wasu shirye-shirye na 'yan ta'adda na lalata wasu muhimman abubuwan more rayuwa a ƙasar. Hedikwatar ta faɗi hakan ne a wata sanarwa da a yau Alhamis ta bakin daraktan watsa labaranta, wato Janar Edward Buba, a wajen wani taron manema labarai da aka yi a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Ta ce tuni ta ɗauki matakan tarwatsa wasu shirin 'yan ta'addar ka iya sake yi, tare da ankarar da hukumomin tsaro don su tabbatar da kare muhimman ababen more rayuwa da kadarori na Najeriya. Ya ce sojoji suna fuskantar wasu muggan maƙiya da suke ƙoƙarin kashe 'yan ƙasa ko kuma sun ma kashe 'yan ƙasa. Hakika waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda su ne ke haddasa rashin tsaro a faɗin ƙasar nan, kuma ba za su daina yin abin da suke yi ba har sai an daƙile su. Ya ci gaba da cewa muna sane da wasu tsare-tsare na kaiwa wasu muhimman ababen more rayuwa hari a ƙasar nan. Saboda haka mun sanya matakan hana faruwar irin wannan al'amari. An kuma sanya hukumomin tsaro da ke da alhakin tabbatar da muhimman ababen more rayuwa da wurare a cikin shirin ko ta kwana. Saboda haka wasu shirin na mugaye sun ci tara. A wannan faɗa 'yan ƙasa su fahimci cewa ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa ba a kan tsaro. Idan ba haka ba, lamarin tsaron kowa ka iya taɓarɓarewa. Wannan lamari ne da ba za a yi wasa da shi ba saboda mu rayu cikin aminci da tsaro. Ya ci gaba da cewa a halin yanzu sojojin Najeriya suna yin abin da ake buƙata a wannan lokacin. Muna tilastawa 'yan ta'addar girbar abin da suka shuka saboda ayyukansu na zalunci ga 'yan ƙasar nan. Mun gane kuma mun haɗa wannan a matsayin wani ɓangare na dabarunmu don cin nasara a yaƙin. A ƙarshe ya ce rundunar soji ba ta da wani zaɓi illa fafutukar kare lafiya da tsaron 'yan ƙasar. To masu sauraron mu, wannan shine abin da rundunar tsaron Najeriya ta faɗi akan halin da ake ciki akan matsalar tsaro da kuma shirin 'yan ta'adda na kai hare-hare akan wasu kadarorin gwamnatin Najeriya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu dalili tare da ɓarnatar da dukiyoyi da kama mutane domin karɓar kuɗin fansa a Najeriya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki sojojin Najeriya da dukkanin sauran ƙasashen yammacin Afirka gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.